Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. A yau ma mun zo muku da wani sabon platform wanda ake samun kuɗi da shi mai suna Bitol. Wato wannan platform ne wanda ake depositing na USDT, wato na dala, wanda idan mutum ya depositing zai dinga trading da wannan dala ɗinsa kuma yana samun profit. So kamar yadda aka saba dai, za mu ajiye muku link a description na shi wannan platform ɗin da kuma link na wani Hubcoin, wanda akwai wata wallet da ake kira Hubcoin, da wannan wallet ɗin ake attaching da shi wannan platform ɗin. So duk lokacin da mutum ya yi depositing, ya yi trading, zai dinga samun ribarsa da kuma sauran kuɗinsa da ya sa za su rinka shiga wannan wallet ɗin ta Hubcoin, wanda daga ita ne mutum zai yi withdraw daga cikin wannan Hubcoin ɗin, zai yi withdraw ɗin kuɗinsa zuwa Binance ko KuCoin ko dai wata wallet da yake da ita, wacce daga nan kuma in ya tura can zai iya P2P ya siyar da shi kamar yadda aka saba. Kuma ita Hubcoin ɗin wallet ce kamar yadda wallet suke na cryptocurrency exchanger ce wacce mutane da yawa sun santa, wanda kuma ba su santa ba tana nan a cikin description ita ma, wanda idan muka ajiye muku link ɗin, akwai link na shi wannan application ɗin, na shi wannan platform ɗin, da kuma link ɗin da mutum zai shiga ya yi downloading ɗin Hubcoin ɗin, da kuma link na Telegram nasu da kuma WhatsApp number, wadda idan mutum yana da wata tambaya ko kuma yana so ya shiga group nasu zai iya shiga, zai iya musu magana in mutum yana neman wani ƙarin bayani. So kamar yadda aka saba, ko kuma in ce kamar yadda shi wannan platform ɗin yake, idan mutum ya taɓa link ɗin zai kawo shi inda zai yi downloading na ita wannan platform ɗin, na ita wannan application I mean. Idan mutum ya taɓa link ɗin ya kai shi zai shiga kamar to kawai sai ya nuno mai wajen downloading ɗin application. So idan mutum ya downloading ɗin application ɗin, yana buɗe shi shine zai kawo shi kamar haka. Yauwa, da zarar ya kawo mutum nan gurin, so ga guri nan da aka rubuta "go to register". So nan yana nunawa ne idan mutum yana da register already, kawai zai sa number wayarsa a nan, nan kuma sai taɓa nan gurin, wato send OTP. In aka turo mai OTP sai ya sa, kawai sai ya rubuta login. So amma idan mutum sabo ne, kamar a ce mutum bai yi register ba kwata-kwata, kawai sai ya taɓa nan gurin, mutum zai taɓa inda aka rubuta "go to register" ɗin nan, so sai mutum ya taɓa nan. Yawwa, bayan na sa lambar wayata kamar haka, kamar yadda kuke gani, gashi nan, nan gurin na sa lambar waya, nan kuma na sa password. To sai na sa wannan gurin invitation code ɗin nan, sai na je na kwafo invitation code. Gashi nan na kwafo invitation code ɗin na sa shi. So kawai sai na taɓa nan gurin da aka rubuta, gashi nan, send OTP. So da mutum ya taɓa gurin send OTP ɗin nan, gashi nan kamar da kuke gani, send successful. So da sun turo mutum OTP ya sa shi a nan gurin OTP ɗin nan, ka kwafo shi ka sa shi. A misali wannan a ce shine OTP ɗin, ka sa shi. So kawai sai mutum ya taɓa nan gurin register. So a misali abin da yasa kuka ga bai rubuta min register ɗin ba, saboda OTP ɗin in kuka kula za ku ga ba OTP ɗin na ɗauko ba, saboda ba rijista nake son yi ba, ni na riga na yi rijista, kawai ina nuna muku yadda mutum zai rijista ne. So wannan code ɗin da na sa ne na invitation code ɗin nan, shi yasa kuka ga ba ya nuna min haka, bai rubuta min ba yanzu. Amma a misali da zan ƙara wata namba, kun ga na ƙara wata lambar, kun ga OTP ɗin ya zama kamar shi ne, gashi nan ya nuna min wajen rijista. So kawai sai mutum ya taɓa nan gurin da aka rubuta rijista. So da mutum ya taɓa rijista shikenan zai rijista successful, sai application ya buɗe mai kamar haka. Yauwa, da mutum ya yi rijista successful, wannan fuskar ita application ɗin zai fara kawo shi inda zai nuna ma wato wannan good news ɗin nan nasu. So sai mutum ya tsaya ya karanta. Gashi nan kamar yadda kuke gani, sai mutum ya karanta: "From now on, new users who register in Bitol will get 1 USDT." Wato duk wanda ya rijista a sabon user in ya rijista za su ba shi USDT, wanda wannan USDT ɗin gashi nan daidai yake da 620, wato 620. Sannan kuma akwai plus wannan 500 credit da za su ba wa mutum. So wannan albishir ne suke yi wa new users, wanda duk wanda ya rijista za su ba shi. So kawai sai mu taɓa nan gurin da aka rubuta OK. So gashi nan mun taɓa yadda aka rubuta OK. So wannan shine fuskar platform ɗin. Again, gashi nan za ku ga wannan News ɗin nasu a nan sama, gashi nan, wato na wannan new user ɗin wanda muka karanta yanzu, muka sa shi, muka sa OK. So wannan shine ainihin fuskar platform ɗin da zai buɗe wa mutum. So wannan kun ga a home muke. So abu na farko da ya kamata mutum ya fara yi bayan ya rijista, akwai wani guri a nan gurin, gashi nan, nan ƙasa ɗin nan inda aka rubuta mine ɗin nan, to nan mutum zai taɓa. So da mutum ya taɓa nan gurin mine ɗin nan, zai buɗe mai kamar haka. Mutum zai ga namba ɗinsa da ya rijista, da kuma wajen USDT recharge, da kuma wajen fiat recharge, wannan currency recharge, da wajen receiving address, da modify login password, da kuma invitation ɗin mutum, da kuma wajen manage subordinate. Duk dai ga su nan, wanda a hankali a hankali kowanne za mu yi bayanin sa yadda mutane za su fahimta. So waɗannan na farkon, wannan da aka rubuta USDT recharge, shine idan mutum zai yi recharging da USDT. Shine in ka shiga nan gurin, za ka ga ga gurin da za ka yi recharging na USDT da kake so ka sa, kuma ana sa USDT ne daga 4 zuwa sama. So idan mutum yana da buƙata, zai shiga wannan platform. So bayan ya riga ya yi bincike a kai, ya ga yana da kyau ya shiga ko kuwa. So idan mutum zai yi recharging, gashi nan mutum zai sa gurin USDT ɗinsa a nan. A misali za mu sa 10 USDT. So in mutum ya sa 10 USDT ɗin a nan, ya taɓa wajen submit ɗin nan, so gashi nan za su kawo mai wallet address, wanda idan mutum zai sa, sai ya zaɓi wannan TRC20 wanda da shi ake recharging. Gashi nan, sai ka zaɓi TRC20. So idan kuma mutum zai yi recharging ta Hubcoin ɗinsa, kawai sai ya taɓa nan na Hubcoin ɗin, kawai sai mutum ya sa submit. So da mutum ya sa submit, za su kawo mai wajen wallet address. So wannan na Hubcoin ne da na sa shine bai tafi ba. A misali bari na zaɓi wannan TRC20 ɗin. So kun ga za su kawo min wannan wallet address ɗin. So wannan wallet address ɗin shine idan na kwafe shi, na je inda nake da USDT ɗina, a misali na je Binance ko KuCoin ko Bundle ko Roqqu, wata wallet dai da nake da ita da nake da Tron a ciki. So direct zan iya turo shi cikin nan gurin. Sai idan na tabbatar na turo da na kwafa, kawai sai na taɓa nan gurin, ga guri nan na finish. In ka je ka turo Tron ɗin naka, ok, USDT ɗin naka, kawai sai ka taɓa nan gurin finish. So wannan kenan shine da ake recharging ta wannan USDT. Idan kuma ta fiat ne, mutum yana so zai recharging da naira, gashi nan mun taɓa shi. A misali idan mutum yana so zai recharging shi ma ta USDT, in ka taɓa submit, so shi kuma wannan za su nuna ma cewar gashi nan duk 10 USDT ɗin za su siyar ma da shi a 6,200. Nan gurin kenan kun ga ga bayanan recharging ɗin da mutum zai yi idan ta fiat ne, wato ta naira da zaka sa. So gashi nan 6200 shine 10 USDT. So idan price ɗin yayi ma, kawai sai ka taɓa confirm. So gashi nan mun taɓa confirm, bai kai mu ba. Ok, gashi nan ya tafi. So idan mutum ya taɓa confirm, za su kawo mai wannan gurin inda shine zai ga amount ɗin da zai bayan na 10,000 a na 10 USDT, wanda shine 6200. Ga beneficiary nan, wato abin da detail information ɗin da mutum zai tura kuɗin. Sai ka shiga ka tura 6,200. Wannan account ɗin gashi nan, wannan United Bank for Africa, UBA ne. Ga account number ɗin nan, sai ka kwafi wannan information ɗin. Bayan ka kwafi wannan information ɗin, sai ka kwafi wannan transfer narration ɗin. In ka kwafa, sai ka je ka sa a cikin narration, gurin da mutum zai sa narration na transfer, sai ka sa wannan 4ORF ɗin nan. Sai kuma nan gurin, bayan mutum ya kwafi wannan information ɗin ya je ya yi transfer, wannan kuma sai ya sa a narration. Sai kuma receipt ɗin, sai mutum ya uploading ɗinsa a nan. Sai kuma input sender name, sunanka da ka turo, ko kuma in ma account ɗin wani ne, sunan da kai amfani da shi, sai ka sa musu shi a nan. Sai kuma nan prevent wannan, sai kawai mutum ya taɓa nan submit ɗin nan. So amma sai ka tabbatar ka tura kuɗin tukunna, ka sa musu information ɗin, sai ka taɓa submit. So wannan shine yadda ake recharging ta fiat currency kenan. Sai kuma wajen receipt, sai kuma nan gurin da aka rubuta receipt, nan kuma shine idan mutum ya shiga nan gurin receipt, shine inda zai yi binding ɗin wallet address ɗinsa na wannan Hubcoin ɗin da nake gaya muku, wanda dole sai da ita mutum zai yi amfani da wannan platform ɗin. So a misali mun shiga gurin binding ɗin, gashi nan ya nuna mana USDT TRC20.
Kawai sai mutum ya taɓa wajen plus ɗin nan. So bayan ka taɓa plus, za su ce ka sa sunanka, gashi nan, sai ka sa suna. Gashi nan na sa sunana kamar yadda kuke gani. So nan kuma shine inda zan sa wallet address. So yanzu sai na koma wannan, ko kuma in ce sai na je na buɗe wannan wallet ɗin. So ga ta nan, wannan Hubcoin ɗin nan. So ga Hubcoin nan na buɗe, gashi nan zan shiga Hubcoin. So idan na shigo Hubcoin, ita ma idan mutum ya yi downloading ɗinta, kafin ya fara amfani da ita, kafin ya fara amfani da wannan wallet ɗin, sai ya shigo nan gurin settings. In mutum ya shigo nan gurin settings, sai mutum ya shigo gurin setting. In mutum ya shigo gurin setting, sai ya sa username ɗinsa, sannan ya sa phone number, sannan ya sa Gmail ɗinsa. To sannan za su ba shi dama ya yi amfani da ita wannan wallet ɗin. So idan number tana ba mutum wahala, saboda wani lokacin ta lambar waya ba sa turo OTP, kawai sai mutum ya yi amfani da iya Gmail kamar yadda kuke gani. Ni ma iya Gmail na sa saboda phone number ɗin ba sa turo OTP wani lokacin. So sai kuma nan gurin wajen security center, mutum zai shiga ya sa wannan password ɗinsa na withdrawal, sai kuma wajen system setting, sai contact up, sai wannan contact us ɗin nan, sai share, sai about us. So masu dai muhimmancin shine mutum ya sa Gmail ɗinsa da number wayarsa da kuma security center inda mutum zai sa wato transaction password ɗinsa. So bari mu koma wajen wallet ɗin. So bari mu shiga wannan USDT ɗin kamar yadda kuke gani. Ok, sai na taɓa wajen depositing. So gashi nan na taɓa wajen depositing, ya kawo min nan, kawai sai na taɓa USDT. So kamar yadda kuke gani, daman TRC20 ne, gashi nan. Sai na taɓa wannan USDT TRC USDT TRC20 ɗin nan, kawai sai na taɓa confirm. Bayan na taɓa confirm, ga wallet address ɗina nan, wanda shine zan taɓa ɗan gurin na kwafe shi. In na kwafi wannan wallet address ɗin, sai na minimizing, sai na koma shi platform ɗin, sai na yi pasting ɗin wannan wallet address ɗin a nan kamar yadda kuke gani. Gashi nan na sa complete successful. So kun ga na yi binding ɗin wallet address ɗina na Hubcoin a wannan platform ɗin. So kawai sai na dawo baya kamar yadda kuke gani. So mun yi magana akan USDT recharge na farko, mun yi magana akan fiat currency, mun yi magana akan wannan receiving address wanda shine muka shiga yanzu muka yi binding. Sai kuma nan wajen password, in mutum yana so zai canza password ɗinsa. Sai kuma nan invitation code da zaka yi amfani da shi ka rinka inviting ɗin mutane. Sai kuma nan manage subordinate, inda zaka ga wato waɗanda suka yi rajista a ƙasanka. Sai kuma tax center, sai kuma online customer service, sai nan wajen settings. Yauwa, bayan mun gama wannan, sai mu koma home. Wato a nan home shine sai mu shiga wajen market, inda za mu ga yadda ake amfani da shi wannan platform ɗin. Gashi nan na taɓa market. So kun ga sun sa mun "Please bind receiving address." So sai na koma wajen receiving address ɗin nan nawa, wato nan gurin mine kenan. In na koma mine, sai na shiga wannan gurin da aka rubuta receiving address. Gashi nan na shiga, sai na shiga wannan USDT TRC20 ɗin nan. So kun ga abin da ya sa market ɗin bata buɗe mun ba, kun ga nan gurin off ne. So sai na shiga na sa shi on. Wato gashi nan na taɓa shi, sai na taɓa nan gurin, wato na buɗe shi. Kun gan shi nan, bari na sa on. So gashi nan submit complete, gashi nan na taɓa, gashi nan successful. So yauwa, kun ga ya canza kamar yadda kuke gani. Gashi nan, kun ga da nan off ne, yanzu ya zama on. So yanzu sai mu koma baya. In muka koma baya, sai mu koma home. Gashi nan zan taɓa nan gurin, gashi nan inda aka rubuta home. So gashi nan na taɓa home, kawai sai na shiga market. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na shiga market, market ɗin ta buɗe min. So in kuka duba daga nan sama, za ku ga available balance ɗina, wato available USDT da nake da shi. Gashi nan wani USDT ne nake da shi. So tunda wani USDT nake da shi, so a nan gurin sai na nemi waye mai wani USDT. So kun gani a nan ga wannan 20 ne, wannan 15, wannan 20. Yauwa, ga wani nan, in kuka kula za ku ga wannan. Kun gani, wannan USDT ne, to da shi zan yi amfani. Ok, kun ga ya zama 20. So gashi nan wannan da nake so in nuna muku yanzu. Kun ga wannan wani USDT ne, to da shi zan yi amfani. Amma kafin nan, bari na minimizing na koma Hubcoin ɗina ku gani. Kun ga Hubcoin ɗina, kun gani, in kuka duba za ku ga balance ɗina gashi nan zero ne ko? Kun ga balance ɗina zero ne a nan gurin.
So bari na koma nan gurin, sai na zaɓi mai one ɗin nan. Kun gan shi nan, gashi nan na taɓa shi wannan. Kun gani, gashi nan, nan gurin one ne. To kawai sai na taɓa nan gurin order receipt ɗin nan, gashi nan na taɓa, kawai sai na taɓa submit. So bayan na taɓa submit, kun ga abin da zai rubuta min, gashi nan. Sai na taɓa nan gurin, gashi nan, sai na taɓa nan gurin da aka rubuta completed, ko kuma na fara komawa nan gurin, ko kuma na ƙara dawowa nan gurin wallet address ɗina na refreshing na gani. Gashi nan balance ɗina ya zama $1. Sai na koma kan Vital app na yi completing. Bari na koma nan gurin na taɓa complete. Kun gani, has Suleiman receive wani USDT? Gashi nan na taɓa submit. So kun gani na taɓa submit. Yawwa, yanzu shikenan na yi order da wannan $1 ɗin da nake da ita. Na shiga market na yi order. Yanzu in na koma market ɗin za ku ga, kun gani ya riga ya samu insufficient, saboda $1 ce da ni kuma na riga na yi order da ita. So idan ina so zan ga order tawa, zan iya shiga nan gurin da aka rubuta history. Gashi nan na taɓa wajen history, kun gani, gashi nan ga order number nan, ga amount nan, ga time nan, da komai da komai na order ɗin da na gashi nan successful. So sai kuma wajen statistic nan ƙasa kenan. Shi kuma wajen statistic shine zan ga wato ainihin ribar tawa. So kun ga nan gurin statistic, gashi nan kun ga available balance ɗina yanzu da nake da shi USDT 0.001, shine na profit ɗin da na samu a yau, kuma wanda kullum zan dinga samu da wannan $1 ɗin da na sa. So amma ana so mutum ya sa daga dala 4 ne zuwa sama ake sawa mutum ya recharging ya dinga trading da su. Ya danganta da ƙarfin mutum. So idan mutum yana da ƙarfi sosai zai iya sa dala 50, 30, duk da yadda ya kamata mutum zai iya sawa. To sai kuma nan personal income, shine income ɗina da na samu na yau na wannan $1 ɗin kenan da na yi depositing da na yi trading da ita yanzu. Sai kuma rate ɗin, gashi nan success rate 100%. Sai kuma nan subordinate, da bani da kowa a ƙasa na, shine wannan zero subordinate, wato bani da kowa. Sai kuma nan team income, shine wanda idan mutum yana da members na team ɗinsa don suka samu income, akwai referral program da suke da shi. Sai kuma nan transaction amount, shine transaction guda ɗaya ne wanda na yanzu. Sai kuma online users, team ɗina wanda ba kowa. So sai kuma abu na gaba bayan statistic shine wajen team. So nan gurin team ɗin shine za ku ga abin da mutum zai samu, wato first level ɗinka akwai 10%, sai kuma second level akwai 5%, sai kuma third level, wato mutum na uku ukun ƙasanka, shine za ka samu 2%. To sai kuma unlimited level na benefit gashi nan. To sai nan gurin mine, wannan mine wanda shine daman muka fara bayani, ga guri nan kamar yadda kuka gansu, mun shiga nan mun yi bayani wajen recharging. Nan kuma na wajen recharging na kuɗi da mutum zai tura. Nan na saman shine na USDT. Sai kuma na receiving address, wanda muka je muka ɗauko address ɗinmu na Hubcoin muka yi binding ɗinsa, wanda da shi ne za mu dinga samun profit ɗinmu a ciki. Sai kuma nan modify password, inda mutum zai iya shiga ya canza password ɗinsa. Sai kuma nan invitation code, shine wanda in ka shiga zaka kwafi invitation code ɗinka ka turawa abokanka da kake so su rijista. Sai kuma nan manage subordinate, sai nan task center, sai kuma online service in kana da tambaya, da customer service, sai kuma nan gurin settings. So waɗannan su ne abubuwa da ya kamata daman mu tattauna, ko in ce mu yi bayani a cikin wannan platform ɗin. Kuma kamar yadda kuke gani, gashi nan mun yi bayani, kuma na san mutane za su fahimta sosai yadda ake amfani da wannan platform ɗin. Yawwa, a nan za mu dakata da wannan bidiyo namu, sai kuma wani lokacin idan mun ƙara samun wani update ɗin sai mu ƙara yi muku bidiyo a kai. So waɗannan irin bidiyo da muke yi, kamar yadda nake gaya muku, duk wani bidiyo da kuka gani akwai waɗanda suke buƙatar irin sa, shi isa muke yi musu. Channel ce wacce ake yin abubuwa da yawa, wasu za su ga ana yin wasu abubuwan daban-daban. To kowanne abu da muke yi akwai mutanen da suke buƙatar irin sa, kuma musamman wasu suke kiran mu su ce mu yi musu bidiyo a kai, shi isa muke yin bidiyo abubuwa daban-daban wanda suka shafi. Kuma daman mun ce za mu dinga abubuwa da suka shafi technology da harka ta kwamfuta da kuma online businesses da yadda ake amfani da Android da dai abubuwa waɗanda za su kawo mana ci gaba, musamman na samun kuɗi. Sannan kuma har ila yau muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, sai ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa, sannan kuma a yi mana liking na, sabida yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Sannan kuma kar ku manta, kamar yadda muka gaya muku, Link na shi wannan platform ɗin da link na shi wancan Hubcoin ɗin da sauran abubuwa duk suna cikin description. So da mutum ya taɓa description na wannan bidiyon duk zai gansu, sai ya shiga ya rijista ga masu buƙata. Mun gode.